Za ki ga wasu matan sabida kar su bari soyayya namijinta musu illa, su suke fitowa su faɗa. Amma shi namijin za ki ga gaba ɗaya hankalinsa baya kan wannan macen, ko kuma yana kula waccan ya kula waccan. Ban san me yasa ba.
A cikin samarin ma kashi-kashi ne, akwai 'yan son banza.
Akwai.
Wanda zaki gani shi burin shi kawai ya zo gurin budurwa ta haɗa mishi irin 'yan delicious haka,
Wadda za ta kashe
Kayan daɗi.
kashe mishi kuɗi waye da waye, zaki gani to in dai baka da abin hannu kafin na ne wannan baiwar Allah.
Kafin ki samu namiji ɗaya yana faɗin problems akan mata, sai kin samu mata sama da 100.
Ni da 'yan mata za su biye ni ko kwali za mu fito mu ɗaga a ce mata a farka daga yaudarar da maza suke yi.
Ai ko zaki
Gaskiya ya kamata.
Wallahi za a ja
ko ina sai an
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zauren namu. Sunana Jamila Galadanci. A tare da ni akwai abokanan aiki na.
Maryam Zubairu Gaya.
Amira Umar Muhammad.
Zainab Aminu Bakori.
A yau maudu'in namu da za mu tattauna shine me yasa maza suke wahalar da 'yan mata a soyayya? Kun san wannan ba sabon abu ba ne ba, yadda maza suke wahalar da mata akan soyayya. Za ku ga wasu dubunnan matan suna ƙunshe da baƙin cikin 'ya'ya maza akan soyayya, wasu ma su mutu, wasu kuma su kamu da ciwon zuciya. Amma dai yanzu ba na fara da damana. Maryam, me kike tunani ko kuma in ce me kike hange yake sa maza suna yaudarar mata akan wannan?
To ai Jamila, har Allah Allah nake a zo gurin nan, saboda wannan abu ne da yake ciwa mata tuwo a ƙwarya, musamman ma a wannan zamanin. In kika lura da yawa, kaso mafi cikin 90 gaskiya mata sun fi shan wahala akan harkar soyayya. Duba da yadda zaki gani mace akan namiji, yau an rasa rai, yau wannan na gadon asibiti, yau wannan kaza, yau wannan kaza, abubuwa dai da dama dai suna faruwa.
Maryam, ban tare numfashinki ba, ba mu koma kan Amira mu ji. Amira ita kuma wane hange ta yi akan haka? Za mu dawo wajenki an jima kaɗan.
Eh to gaskiya dai mata suna shan wahala akan soyayya. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, na sha ji. Abu ne wanda kullum yake faruwa. Kamar wasa, tun kana ji yau gobe sai kaga abin har ya zo kusa da kai. Dan zaka ga ɗan uwanka ma kullum. Akwai wata ma uwata ni kaina ba ta da lafiya. Me ya same ta ba wanda ya sani. Ashe wani ne ya yaudare ta. Sun shekara kusan 5 ba wanda ta bawa labarin cewa sun rabu. A lokaci ɗaya kawai ta zo ta ce wai duk rashin lafiyan da take duk akan wannan ne. To kin ga irin wannan ai ba daɗi.
Ba mu koma kan Zainab. Me kika hango mana akan wannan batu yadda samari suke yaudarar 'yan mata, wanda sai in ce ma ya zama ruwan dare a cikin wannan al'ummar tamu?
Gaskiya kam Jamila, ya zama ruwan dare. Saboda kin ga ba wanda za a ce yanzu idan ba Maryam ko ke ko Amira ba, ko aka zo aka samu yana da labarin da zai bayar akan wani namiji da ya yaudari wata ko ƴar uwarta ko ƙanwarta ko wata ƙawarta. Kin gani akan kaina a idona, sanda ina makaranta akwai classmate ita da ta yi suicide. Ta je ta sha maganin ɓera saboda namiji. Kuma karki tunanin wani irin wani babba ne fa ya zama babba irin hakan nan, shi ma a ajin mu yake. Shi ma classmate ɗin mu ne. To irin ta nuna tana shi kuma hankalin shi baya wurinta. Ita kuma gashi tsakaninta da Allah take sai kin ga in irin wannan inda ya yarda da ita, kin ga son tsakani da Allah, tunda a lokacin ba shi da kuɗi. Student ne kamar ita, inda ya yarda sun yi soyayyan, kin ga ba za a ce wai ta bi kuɗin shi ko ta bi wani abu, san shi take tsakanin da Allah, shi kuma inda yake hange daban. To ita kuma ta ga kaman ba za ta iya rayuwa babu shi ba, kawai ta je ɗakin ta sha maganin ɓera, ta siya abinta, ta bar wasiya.
Ya salam.
Ta mutu.
Allah ya ji kanta. To ai ni ko sai in ce muku ko satin da ya wuce na yi kalar wannan kes ɗin da wata yarinya tana son saurayin, shi kuma za ki ga baya son ta, hankalinsa gaba ɗaya baya kanta. Kuma za ki ga akwai wanda suke zuwa su ba da labari a gidan rediyo ko gidan talabijin akan soyayya. Ai ita yarinya ita take haɗa lefanta da kanta, ita take wa ko zai saurayin, ina nufin saurayin zai bata kuɗi ne ta je ta yi wa kanta siyayyan aure da sauransu, sai ta gama haɗa lefe gaba ɗaya Sai ki ga saurayin nata sai ya zo ya karɓi lefen, a ce za a kai can gidan, za a da a kawo miki lefe, sai ki ji an kai wata.
Sai ya zo ya karɓi lefen, sai ya ce za a kai gida. Za a dawo a kawo miki. Sai ki ji an kai wa wata.
Su dan Allah dan Annabi, maza suna tunanin wannan abin da suke yi daidai ne ko kuma adalci ne? Ba sa
Su ma sun
Gaskiya wannan shine
tunanin.
san ba daidai ba ne ba.
asalin yaudara da ake faɗi ɗin.
Kin san Jamila, ita mace a koyaushe aka ce miki mace tana da yadda akan namiji. 100% take bashi soyayya da kulawa, amma shi na tabbata ba zai taɓa son ta kamar yadda take son shi.
Ai Maryam, wani lokacin mazan fa ba fa budurwa ɗaya gare su ba. Suna da budurwa da yawa, 'yan mata kai da yawa, saboda ƙila ma ba ita ce hankalin shi yake akai ba. Akwai wata da daban ita yake so, wannan kawai yana zaune da ita ne don tana son shi, tana nuna mishi kulawa.
To Amira, kamar case ɗin da ya faru of recent ne. Wani da yana da mata biyu, ƴan mata biyu, dukansu wai yana son su, yana son waccan, yana son waccan. Kuma ya ce musu wai zai aure su duk lokaci ɗaya. Sai aka zo ranar auren wannan, ya auri wannan fa, an zo ana ɗaurin aure, ita kuma ɗaya sai ya gaya mata cewa za ya auren shi yau, amma kuma wai next month zai zo ya aure ta. Ke yanzu wani tunani ne zai sa a yi aure wannan month ɗin kuma next month ka ce wai za
Gaskiya.
A
a zo a aure?
Gaskiya ba tunani.
yaudara ce wannan,
Wata ɗaya tsakani fa
Idan na
yaudara ce.
kenan.
Salon yaudara ne.
fahimce ku, kuna son ku ce mun maza suna cin karensu ba babbaka
Idan da gaske yake ai zai haɗa su a lokaci.
A suna ci,
kenan akan 'yan
A suna ci gaskiya,
ai suna ci,
mata.
ke ma kin sani.
suna ci.
Sosai suna ci ba kaɗan ba, kuma wuri suka samu a wurin 'yan mata.
Yanzu fa wani labari da na ji, shi ranar ɗaurin aure, ranar bikin shi ana wurin dinner.
Mm, mm, mm,
Amma shi hankalin shi akwai wata ƙawar amarya.
mm.
To bai taɓa haɗuwa da yarinyar ba sai ranar dinner ya fara haɗuwa da yarinyar.
Ya salam.
Aka ce in kika duba hoton da aka yi ɗauka ranar bikin, wuyan angon duk ya ɗaga sama kamar raƙumi. Saboda wannan yarinyar ƙawar amarya ne
Yana hango ƙawar amarya.
Kin ji ba?
ita yake hangowa.
To ai wannan cases
Ga ana bikin shi a nan
Ana bikin shi
ɗin dama ana yi.
yana kallon wata kuma.
Yana
Ana
sai ya kira abokin shi,
kallon wata.
biki ka kana kallon
Mm,
abokin shi ne
wata.
mm, mm.
ɗan zungure shi ya mishi magana. Haba, ka zama cikakken mutum mana. Me kake kallo? Duk hotuna fa ya nuna cewa bai san yana yi ba.
Bai san yana yi ba ma. Kin gani?
Sai ya ji abokin gefe yake gaya mishi ai waccan yarinyar shi wallahi duk duniya ba wanda yake so kamar wannan yarinyar.
Mm. To kin ji ba?
Kika ai cin amana kenan.
Zuwan ƙawa
Gaskiya.
Zuwan ƙawar amarya ya
amarya ya ja bala'i.
Kin ga ba sa
jawo bala'i kenan.
Gaskiya.
submitting zuciyarsu
Ba sa yi,
Eh,
100% kenan.
ba sa yi.
sosai.
Inda suna submitting zuciyarsu ana wurin ɗaurin
Mm.
To kin gani har ka gani, haba, ai ba zai
aurenka, ana bikinka, ai ba za ka kalli wata ga wadda ta yi kwalliya a gefen ka.
Sosai, sosai.
So
wannan ba.
Ga wacce ta yi ma adon biki da komai saboda kai,
Kai kuma kana kallon
Amma shi
amma ka tafi kana
wata.
kuma hankalin shi yana kan wani.
kallon wata daban.
Shi yasa aka ce maza fa ba su da tabbas.
Gaskiya ba su da tabbas.
Ba su da tabbas.
Ba su da tabbas.
ba zuciyarsu tara take bata shiga goma ba.
Ai kalmar nan ni na yadda da ita. Ai na yadda ma ni da kalmar nan.
Ƙwarai kuwa.
Za ku ga wasu 'yan matan har bijirewa iyayensu suke yi fa akan
Sosai sosai
Saboda saurayi.
namijin, kuma daga
sosai.
Kuma daga baya zai watsa
baya namijin ya zo ya
Ya
musu ƙasa
canja musu, ya
yaudare su
ido.
watsa musu
sosai
Haka
ƙasa a ido.
sosai.
ne kam.
To amma ni gaba ɗaya wannan abin nake ganin dukan laifin mazan ne.
Me yasa kika ce haka?
Amma abin da nake yasa na ce haka, za ki ga macen tana son saurayin, kuma shi kansa ya san tana son shi, amma ba zai tsaida hankalinsa a kanta ba, sai dai ya leƙa waccan, ya leƙa wancan
Mm, mm.
Kin san ni abin da nake gani kamar maza ko ba sa yarda da wadda take son su, wadda zaki ga tsakaninta da Allah tana son su, to hankalinsu
gida, ya leƙa wancan gida.
Zainab,
baya
Ƙwarai ba ita
da kwaɗayi,
kanta.
suke so ba sosai.
Sai wata a gefe da ita wanda
kwaɗayi, akwai kwaɗayi a cikin wannan lamarin.
Sosai, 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 sosai.
kawai ba son shi take auren shi tsakani da su, sai dai gaskiya shi ma an ba auren dama ya zo da shi.
Akwai kwaɗayi a cikin wannan
Mm,
Haka ne, ba sai za ki ga wasu matan sabida kar su bari soyayya namijin ta musu
lamarin.
mm, eh,
illa, su suke fitowa su faɗa. Amma shi namijin za ki ga gaba ɗaya hankalinsa baya kan wannan macen, ko kuma yana kula waccan ya kula waccan.
mm,
Ban san me yasa ba.
Kin san a cikin samarin ma kashi-kashi ne, akwai 'yan son banza.
mm. A akwai.
Wanda zaki gani shi burin shi kawai ya zo gurin budurwa ta haɗa mishi irin 'yan
Sosai.
Wadda za ta kashe mai kuɗi.
delicious haka, kashe mishi kuɗi waye da waye, zaki gani to in dai baka da abin hannu ka fi nane wa wannan baiwar Allah.
Mm, kayan daɗi. Mm, mm.
Kuma da zarar ka samu wadda ka fita, tuni ka falle ka koma wani gurin kuma.
Sosai. Dama wasu mazan ai suna kula wasu 'yan matan ne saboda ba su da wani abin hannu.
Da yawa.
Saboda su samu daga wurinsu. Amma idan yau ya samu abin yi shi kenan.
Kin san me, ba saurayin da yake da budurwa ɗaya.
Mm.
Babu, babu, babu.
Kowa yana da options. Kin ga akwai wannan da ita saboda
Sosai akwai options.
Na ce wa Amira saurayina, Zainab, na ce wa Amira saurayina ɗaya ne kuma ina son shi kuma ba shi da budurwa sai ni.
kyanta ne yake ajiye ta a waya. An sun haɗu da 'yan mata za a ce wannan budurwa ta.
Kai tsaye ta ce min ƙarya ne.
Na ce ban yadda ba. Ai ba zan taɓa yadda ba
Gaskiya ni ma zan iya cewa
Ai saboda a wannan
Zainab.
ƙarya ne. Saboda
zamanin da ake ciki ki
Babu ne.
gaskiya suna da options.
ce ke kaɗai
Sai
Kin ga akwai wanda ake
ce?
dai kawai ki sa a ranki
ɗauka a je eateries da ita,
Kawai.
ke kaɗai ce.
akwai wadda ita kuma tsaban kyanta ne za a je ta a waya.
Mm.
In an zo cikin
Sosai sosai.
Su ko suna
abokanai ai wannan ce budurwa ta Amira.
Eh, ta nunawa.
amfani
Eh, akwai su,
Yauwa, akwai wadda ita
amfani da
akwai
kuma na zuwa
ayar
su.
joint. Akwai wadda
Qur'ani da ta ce
Mm.
kuma ita to an ajiye ta kila auren ne.
an ba su damar yin aure su auri mace ɗaya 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 har huɗu.
Eh, mace har huɗu sosai.
To tun kafin fa su auri guda ɗayan ma fa, amma su sun fara tattaro wa kansu abin da sun san ba za su iya iya wannan ɗin shi ba.
Sai sun haɗa huɗu. Wasu ma Maryam takwas suke haɗawa ba huɗun ba. Ya fi ƙarfin huɗu wallahi.
Da yanzu za mu ce ana sadaka ko kuma a ce ƙwarƙwara in 'yan sarauta ne,
Shi ne yauwa,
Mm.
Da yawa za su.
mazan nan gaba ɗaya za su iya yin wannan,
za su
Sosai.
wasu ma sai su yi 50 ko
wallahi za su
Sosai.
30.
Gaskiya za a yi sama da haka ma.
Yanzu ki duba fa a makon nan bakin da muka karɓa fa a gurin shirinmu da muke gabatarwa duk 'yan mata sun fi yawa wannan shirin da muke gabatarwa. Wata ta zo tana zub da hawaye tana kuka komai da in kika tambayi kina tambayar ta akan waye namiji, ɗa namiji za ta ce miki ya aikata.
To ina wadda ta kulle kanta kuma ta yi sati ɗaya a Cikin ɗaki.
To ki duba, ya ila ina za su je da wannan dan Allah abin da suke ɗaukowa
Gaskiya.
Ba ci ba sha.
kansu.
Kafin ki samu namiji ɗaya yana faɗin problems akan mata, sai kin samu mata sama da 100
Sosai,
To ai shi yasa ba a
akan maza.
sosai, sosai.
samun su ma, ba sa kawo
Shine.
Kin san me yake faruwa Zainab yanzu a masallatai a guri in kika ga mata sun yi gungu sun haɗu, ki tambaye su maganar me suke, maganar ɗa namiji suke yi wallahi.
ziyara, ba a samun baƙuncin namiji. Gaskiya ne.
Ba abin da zai fara zuwa bakin su sai ai wannan ya yaudare ni, ke na
Akwai,
Sosai.
saurayin ki ya.
kin san me, akwai wani tafsiri da na ji wani malami ya ce wallahi, malamin na rantsewa ya ce wallahi rabi da kwatan iyayenmu mata wanda za ku gansu da ciwon zuciya ko hawan jini duk mu ne, yake nuna mazan, ya ce duk su ne suka saka
Sosai, sosai. Ai ita mace
Gaskiya ne ai.
mu.
rauni ne da ita.
Mai wani
Ai ba 'yan mata
Kuma ita mace in ta
lokacin
ba, iyayen gidan.
baka zuciyarka, ita mace in ta baka zuciyar ta fa, to ta baka shine gaba ɗaya.
mazan sun sani. Sosai. Eh, tsakani da Allah.
Amma shi namiji a cikin son da yake wa mace, idan yana son ta, idan mace kai tana son shi 100%, to shi zai so ta ne 3%.
Shi yana son.
Sosai,
Sosai, sosai,
Haka suke.
sosai, sosai.
sosai.
Haka zai kasa 100 ɗin nan zuwa gida uku, kinga za a samu mata 30 a zuciyan kenan.
Ita kuma mace sai ta baka 100%, kai ka bata 3%, me aka yi kenan?
A su mata daman gaskiya
Ai abin nan
Kin gane?
suna submitting kansu.
kuma kin gane Zainab, ya za a yi a magance abin nan? Har yanzu matsalar tana ta faruwa, ita take ta faruwa.
Tana ta faruwa. Har yau ba a yi magani.
To ya za a yi avoiding ɗin wannan abun, amma har yanzu an kasa gano ta wa'insu hanyoyi za a fi a shawo kan wannan matsala.
Haka ne sosai. Sosai. Sosai, sosai, sosai.
Mata mu muna da yadda, in kika ɗauki namiji kin bashi yadda, to duk duniya ba wanda kike so sama da shi.
Sosai,
To
Gaskiya haka ne.
sosai.
amma fa ba za ki taɓa gane cewa wannan fa yana da wata illa ba. Yanzu da wata za ta zo ta gaya miki matsalar ai saurayin da kike tare da shi, wallahi ba za ki yadda ba.
Sosai, sosai.
A ba za
Ba za ki yarda ba.
Saboda ke kin san kina son shi.
ki yadda ba, sai dai ki fara gaba da ita.
Haushinta ma za ki fara ji.
Shine,
Kuma
Ai tana son ta
kin san kina son shi.
sai kin je ta kwashe ta gaya mai.
raba ku. A
Shine, sai ta gaya
Sosai.
sai ta faɗa mana ai
mishi.
Sai ta ce ai wance
ƙawata wance fa ka san ta
Shine ai.
ta ce min kaza
ce min kaza a
Ai
Eh,
kaza kaza a
kaina.
saboda
kin ga
kanka.
kin gane son tsakani da Allah take maka ne.
soyayya kenan, tana son shi. Eh.
Gaskiya haka ne.
Son
Haka ne.
Amma shi kuma ba haka fa, lokacin da kuna tare yana tunani yana rabuwa da ke, wata fa tana jiran shi, Amira na jiran shi ake.
tsakani da Allah take maka. Ba haka ba ne ba. Yanzu nan fa auren wannan da aka zo za a yi, wani aure da aka zo za a yi, saboda ya samu lasisi a ranar da aka zo za a ɗaura irin aure haka ake aure, auren zawarawa ne ko menene, a lokacin fa yana fa da budurwa fa wadda za a ɗaura musu aure, amma a lokacin wai sai ya ce wai ai ya canja da wata ƴar uwarsa za a yi aure.
Fa kin ji fa?
Saboda ya samu duk abin da yake so, in kayan ɗaki ne, in gara ce, in me za a kai mishi. To a lokacin yayi canji da wannan yarinyar.
Kin gani?
Kin ga
Tana
Kuma za ki ga
dama suna tare
kuka, tana
auren yaudara fa ko
zuciyar
kuka.
bai fiye lasting ba.
shi na wurin wani.
Sosai.
Bai fiye lasting ba, in dai auren yaudara ne za ki ga kaɗan an yi faɗa an yi faɗa an rabu.
To ai ba tsakani da Allah aka ɗauko shi ba.
To babu wani amfanin sa.
Sosai, ai ka yaudari ta waje. Ka auri wata. Ita kuma alhakinta ai Allah sai ya saka maka.
Kuma wallahi duk wanda ya yi yaudara zaki duba ki gani matan da suke karkarewa suke aura, ko rabin rabin ki bata kai ba.
Haka ne.
Ko rabin rabin ki bata kai ba.
Ba za ma a haɗa ba.
Haka ne.
Dama duk namijin da ya kasance mayaudari, to ki tabbata ki je gidansa ki ga matar da zai aura. Ko kafar ki bata kama ba wallahi.
Haka ne. Na ga wata ma tana nuna waya tana kalla kalla wacce zai aura.
To ki duba ki gani, ki duba ki gani.
Waye? Ashe saurayinta ne ya auri wata ya bata.
To ki duba ki gani.
Ko kyau babu, waye ana ta yi.
To ai bayan da za a yi ta ga kyanta ko ma da gasken ma
Gani?
Gaskiya to a wannan da
ba ta da shi.
Haka ne gaskiya.
ya kamata mata, musamman 'yan matan zamanin nan, mu tsaya mu yi tunani, mu san abin da yake shine ai mu tsaya mu yi tunani, mu san cewa me yake mana ciwo.
Kuma ya kamata a ce mun farka. Mun tashi daga baccin da muke yi. Idan namiji ya fara nuna baya son ki, kawai ke ma ki janye shi.
Ke ma kawai ki ja baya, yauwa ki daina tusa kai.
Shikenan kawai.
Komai son da kike yi, gara ki je ki kwanta a asibiti ki cuta, ki rashin lafiya, ki ci kukan ki tsakar dare ko kuma da rana a ɗaki ki kulle.
Idan ke kika ja kanki ma kafin ya yaudare ki ba za ki cutar ba.
To
Idan kika tsaya ne ya zo ya buga miki bom shine za ki cutar.
haka ne. Ni da 'yan mata za su biye ni ko kwali za mu fito mu ɗaga a ce mata a farka daga yaudarar da maza suke yi.
Ai fa za ki ja zuga.
Gaskiya ya kamata.
Wallahi za a ja zuga.
Na gaya miki ko ina sai an fito an yi.
Ai har su Maryam ma
Sabida
Saboda
duk
yaudarar ta yi yawa.
kowa yana da irin case ɗin nan yana damun shi.
za su bi.
Kowacce ko akwai
Sosai.
Kowa yana da.
tabo da take yake zuciyar
Idan ke babu a kanki to akwai akan ƴar uwarki.
Ƴar uwarki sosai.
Akwai akan ƙawaki.
Haka ne.
Akwai akan kusa ta kusa da ke in ma babu na ƴan uwarki.
Ni dai gaskiya shawarar da nake so in bawa 'yan mata shine idan har kin fahimci saurayi wani abu yake so na daban ba ke ɗin ba, kawai ki rabu da
Haka ne.
kawai ki gujan mishi
shi.
Shine dama.
shikenan. Shikenan.
Maza ga su nan kamar jamfa a Jos, kala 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 za su ta
Ga su nan kamar leda fiye wata malam.
Sai wanda ta zaɓa.
biyo ki sai wanda ta zaɓa.
Sai wanda ta zaɓa.
Sai wanda ta zaɓa.
Sosai,
Sai wanda ta zaɓa.
Aha.
sosai.
Gaskiya dai ya kamata mata a tashi a farka, kamar da 'yar uwata ta faɗa, wannan abu ba fa ƙaramin abu ba ne.
Ba ƙaramin abu ba ne.
Saboda wanda mu ba mu muke ji yanzu ba, wanda za su taso bayan mu su ne abinci.
Sosai, sosai, sosai.
To mu kuma da muke wannan zamanin ake mana ina da su kuma in suka taso ya abin zai kasance.
Sosai, sosai.
To ga kuma lokaci ya zo ya cin mana, amma za mu tsaya a nan zuwa wani makon mai zuwa in Allah ya yarda, kuma za mu kawo muku baƙo namiji wanda zai zo ya daɗa faɗa mana halinsu su maza, ya mana fashin baƙi.
Ya fashin baƙi.
Gaskiya.
Sunana Jamila Galadanci.
To assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maryam Zubairu.
Sunana Amira Umar Muhammad. Assalamu alaikum.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za mu zo muku da wani namijin wanda shi kuma za mu ga me zai ce, ko zai kare kansu ne ko shi kuma zai supporting abin da muka faɗa. Sunana Zainab Aminu Bakori.
Bye bye.